Gaisa da baban naki a waje ne?
Mun gaisa.
Ya san shigo ki kenan ko?
Eh.
Daman na gaya miki, na gaya miki. Na riga na gaya ma babanki kar a riga a yi wannan abu. Ya zo ce shi dai ya ji ya gani, to yanzu ba ga irin ta nan zuwa baba.
To.
Sannu da zuwa mai gida. Mai gida, ina aka baro hulan kuma?
Ke ni na manta ma tana gaban mota.
Kuma shine za a baro hula a gaban mota ba za a shigo da ita ba.
Wallahi. Zafi.
Wannan yarinya ce ta shigo.
Na kwana
Shi ne ta ce kun gaisa.
Lafiya ƙalau.
na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah. Dan Allah ki daina barin yarinyar nan tana yawace yawacen nan. Kuma ko aike ne ya dace tunda za a yi, tunda akwai yara a gidan nan, ki daina yawan aikinta.
Ka san wani lokacin yaran duk ficewa suke ba kuwa, in ba da kaina zan fita ba ai ya kamata ita sai ta je ko tunda ba aure da ita.
Duk da haka. Ƙwara ko almajiran da suke shigowa ki tura a kira miki yaro ki aike. Aikin sa kusan ma a fusace fa na shigo gidan nan.
To da me ne gida?
Saboda abin da yaron nan yake yi. Ki ji yaron nan irin maganganun da yake akan cewa ɗan talakawa ne, menene menene. Kuma ni saboda halin da mahaifinsa yake ciki kawai sa na ɗauki wannan yarinyar na bashi.
Ba wata magana ni fa yanzu da zaka gaya min, tunda sai da nace kar a yi ka ce ka ji ka gani, ga irin ta dan ai. Ba wata shawara ne yanzu da zaka riga ka bani.
To ai daman ni yanzu ba shawara nake yanke ba ne.
Abu yanzu ya dame ka ne?
Kuma wannan kare da yake ma ita banza ce. Tunda da ba za ta yake rawa. Kuma wai ni abun ma cin mutunci da rahin mutunci irin na wannan yaron. Ya ci wa iyayensa mutunci, kuma ya ci wa mutanen gari mutunci. Saboda Allah ya ɗaukaka shi, ya kai wani matsayi. Kuma wai ya rasa ma wanda zai ci wa mutunci sai ni da ne hanyar dukiyarsa ne hanyar arzikinsa.
Ai ka san zai aikata ka bashi ko? Yanzu ma idan ka tashi ɗauka ka kuma ba wani talakan ɗan uwansa.
Ai zan ɗau mataki, zan ɗau mataki. Ai kuma ƙaryar da yake mata kamfani na ce. Ko? To shikenan, tunda haka ne ni zan san matakin da zan ɗauka. Wallahi ni duk mutumin da ya mun kankara sai neman kan itace. Kuma duk irin abin da yarinyar nan ta masa ya dace ko dan saboda darajata da mutuncina da kuma irin mutuncin da ne masa ya zauna ya zama haƙuri da ita.
To ba ka bashi yayi arziki ba yanzu wata ran ma duka zai maka a titi.
Amma ba a ci mata mutunci. To ai magana ta ƙare tunda shi ya mun rahin mutuncinsa da rahin kyautawarsa, ni kuma yanzu zan ɗauki na matakin.
Au. To wani mataki zaka ɗauka? Ba dai ka ce zaka karɓe kamfaninka da shagonka ba.
Ke ma dan Allah ni wannan maganganu ma da ke mun sun ja mun.
To ko ka karɓi kamfaninka da shagonka ya ci arziki.
To ni ya ishe ni ma ni na tafi.
Kuma yanzu a maganar da ake yanzu, eh, to zan tura su.
Idan wayannan yaran sun zo ni ki tura su same ni a kasuwa kawai. Haba.
A da lafiya.
Kashe wannan rediyo.
Tsaya. Saboda sharrin ku ake faɗa yanzu, tsaya bashi.
Ah, haba, haba. Ai na san dama kai abin da kake jin kenan su duka yi mun gori.
Ba wai gori ba ne. Kai, amma fa yanzu ne fa zan saki. Yanzu na daina kasa hankali na biyu gaba ɗaya ma.
Me ya faru?
Na saki mata ta hai.
Kai amma kai na ji daɗi.
Na sake ta.
Kaga yanzu gaskiya dama ina son gaya maka ba abun rayuwa a ɗakina. Ba abun da za a yi na Turai ko baka gane ba.
To kaman da me da me?
Ah, ka ganta nan ba fish, ba video, ba TV. TV ma color nake so, ba ya black and white ba.
To.
Ka gane kuma wannan gadon ma ina so a canja mun shi, ina so babban gaba ɗaya. Shi nake so babban.
A yanzu kuma ai ki saki jikinki. Dan yanzu ni babu wacce take raina irin ki.
Duk samari na duk na kore su, duk na babbata musu rai, kowa ya fita hanya na saboda kai.
To na gode ƙwarai da gaske. Kuma ni ma kin san na ƙaunar ki tunda har matata na shika. A dalilin ta aka ban gida, aka ban ofis ɗin nan da nake aiki.
Ai shi ne.
Aka bani mota. Amma yanzu na rabu da ita saboda ya ta fita daga raina, yanzu ke ce a gabana. Ai kawai sai ki gode Allah ma wallahi ni yanda ma kika yanda ma inda ana ganin yanda zuciya take ciki.
Kai ni kuma ni kai ba sirka mun ba kuwa, saboda ko wanka nake abincin wanzanci sai na yi tunanin kafi son 10. Barci ma sai na yi mafarkin ka.
A yanzu fa nan yanda kike ji kike gani. Wallahi kin ga? Ni fa da ranki ɓaci, gwara ran tsoho na ya ɓaci.
Ya dalin gaskiya ban da kuɗin kashewa, an ka je ka aika mun 3,000 ko 4,000.
To.
Saboda samu na kashewa yau.
To yanzu ma yanda za a yi ba? Dan ma ki tabbatar ina ƙaunar taki. Gidan ma zan sai da shi in ya so mu tare a nan ɗin gaba ɗaya.
Ai a'a wa gaskiya dalin. Allah sarki zai fa kai.
Eh.
Ba wani abu ko sai dai wannan abun.
Eh, 4,000 ka aika mun 4,000 kawai.
To.
Saboda yin amfani da ita da yau nan.
Amma fa ni akwai wani abu ɗaya da yake mu wanda ba na jin daɗin sa. Ya za a yi a ce in kawo buhun shinkafa ya kasa sati?
Kai ma ka san ka da jama'a kaman shugaban kasa.
Eh, akwai.
Jama'a duk abokanan ka sai kullum sai su zo na wajen so nawa. To sai bar su tafi haka ba dole dafa musu abinci.
Kin ma yi komai.
Saboda man dinga dafa musu abinci ko da minti 10 ka siya min gas kuka.
To za a lalubo. Zan ma duba a kamfanin inda akwai sai a lalubo.
To.
Har ma dai harkokin duk ba muka ba da kwangila ba irin kayan da ba a kawowa.
To ba ko.
Eh.
Da yanzu ina zuwa.
Zan tafi. Zan je ofis.
Yanzu zaka banni da tunani kenan. Kai amma gaskiya. Zaka banni da tunani. To ba komi, je ka dai.
Ke ni fa kika can haƙura da zuwa ofis ɗin nan sai haƙura. Wallahi kika can haƙura da zuwa ofis ɗin nan sai
A je ka kawai, ni dai zan zauna tunanin ka dai.
A an to ni in ma je ma yanzu ma ba zan yi aikin ba.
To. Je ka Ya haka yi.
Kin san ran nan yadda aka yi? Kafin ku zo ofis.
Eh.
Sai baba na yi zo.
Allah.
Allah. Gaba ɗayan da tubura ya ba ni da sisi. Amma da kika zo ke cikon ₦5 ma, cikon ₦5 ne babu. Sai da kika sa ni lalubo.
Ai ka san ko naira ne ko 4,000 da mana kika kawo ko naira ne babu.
Ko cika ce babu.
Ko a ba sai na karasa maganan ba ma.
Allah ya gyara. Yanda nake ƙaunar ki Allah ya sa haka kike kaunata.
A'a. Ai kai ma ka ga alama. Ta wani yanzu ina Abdullahi na yake ne gaba ɗaya shi nake tunani, amma duk ina ta rudewa wannan wai shi ne. Yanzu ma gaba ɗaya ciwon kai nake ji da ban ga Abdullahi ba. Ya kawo min kuɗin da kafin Abdullahi ya zo mu kakkashe kuɗin. Ba rabin rai na san zan siya da wannan duk fiska kashi kashi. Me zai yi mun?
Salamu alaikum. Na sun ja. Barka da yamma. Lafiya kalau. Lafiya. Ina manaja yake?
Wallahi ni dai ya fita kuma bai gaya mun inda ya fita ba.
To kai ya aka yi manaja yana ciwo mutane mutunci da irin abubuwan da yake a cikin gari, kai baka je ka gaya mu ba. Ba wani ofis ɗin ya zo same ka ba? Ko kafin ya zo ba wani ya zo ba? Ni a ƙila ta ba ta ciwo mutane mutunci ba ce. Sai ya samu wannan ya ciwo mutunci, ya ciwo wannan mutunci, ya je ya karɓi kuɗin wannan, haka ake yi. Kuma a mutuncin masu da walakanci har ya kai gare ni. Wai ya tura yarinya ya sake ta da bakaƙen maganganu da wasu abubuwa, bai san cewar arzikin yarinya yake ci ba. Yanzu yaushe kake nufin zai dawo nan gurin?
Eh to wallahi ni dai na ga sun fita da wata yarinya kuma.
To ungo.
Ni kuma ban san ina ya tafi ba.
Ungo.
To.
Ka bashi wannan takardar.
To.
Daga yau na sallame shi daga wannan ofis din.
To.
Kuma kana fita ka kulle ofis din.
To.
Ka ajiye dan mukullin a wurinka.
To.
In ya zo ya tambaye ka dan mukulli ma ka ce dan mukullin gona. Idan na ji labari.
To.
Ya zo ka buɗe mara ofis ɗin nan.
A Alhaji ai ba za a buɗe ba. A ba za a buɗe ba. Ba za a buɗe ba. Yanzu zan fita gida.
To waya ne? Wai na ogani.
Har yanzu bai fito ba, ni ban san inda yake.
Gaskiya ko ni ban gane.
Kawai sai ke haƙuri sai ya zo.
To ga iya nan zuwa.
Wai na reza ko ina kwalba.
Kwalba ake za mu tambaya.
Ke za mu tambaya kwalba ba gidan ku ɗaya ba.
Ya kwana biyu ma ban ganta ba.
Ya ne?
Eh. Kai ka kyauta. Lafiya ban taɓa zuta za ka yi mun haka ba. Kamar wannan yaron wai a kama shi wai dinga wai da mu ake yi.
Ai ka san ado can sallah ba kyau. Ya ci wuya ne.
Kai
Kai ka fa ka ƙara faɗa fa da mu ciki ka.
Za ka iya daure ko da nake yi?
Kamar ma na daure ai kawai dai na wannan ai wannan ya riga da ya wuce kawai ka share.
An kiba ma irin hulan nan ne.
Wallahi ba za ka iya tafiya da mu ba.
Kawai ka share dai kawai.
Wallahi ba za ka iya tafiya da mu ba.
Ya zama mata.
Wai har a biyo kama a riƙe kawai haka dinga faɗa wai da wani da wani da wani. Yawa kake Yawa kake.
Gaskiya yawa ne wannan.
Kai ka san fa mutum ya juya ba
Wallahi ka san ni duka annabin jiki ne wallahi.
Wannan
kai sanin kanka ne wallahi. Ba na sati fa a waje. Na mai wajen kamar gida. Sun doke ni, sun doke ni, sun doke ni. Ka san wannan harka daidai da minti ɗaya.
Ka ba an sa ka kulla ka.
Ba zan raga ta ba. Ko gidan gado zan siyar mu buga bariki. Mun kwana a soran wa'ansu.
Ai kawai ka san oga yanzu daga duniya sai Kaduna. Kawai ya ne mu tafi kawai.
A akwai wani fati, kun gane, an gayyace mu abun, dole ne mu je gun. Allah. Gaskiya dan
A kaga ko gaskiya ma sauke domin kaga kwana biyu ina cikin sel ban samu na fito na abin nan ba.
Hali gare shi shi ka kashe min jiki.
Wata malam kowa ya ji.
Dan
Ya.
Allah ne ya zo ofis shine bai ganka ba, shine ya man takarda ya ce duk inda zan same ka. In same ka in baka ita shine zan sa ba shi a fusace.
To takardar aiki sai an bi shi da ita duk inda yake, ba za a bari da ofis same ta ba. Me za ka ce mata haka ba sun Ka to Allah je ka na
Je ka, na gode. Je ka, na gode. Madalla.
Takardar aiki kuma sai an biyo shi da ita in ka kan layi an neme shi da ita. Alhaji, ko ƙarin ma'aikata aka samu sai ƙaro ma ne.
Dan da ka da Allah. Ina zuwa. Eh, ina zuwa.
Ko ƙarin ma'aikata aka samu da Alhaji? To ƙarin ma'aikata da ya aiko su ma ai ba sai an aiko da su a rubuce ba. Ta Alhaji na so ya daɗa ma'aikata a wannan kamfani.
Wa an kore ni daga aiki. Yo me?
Kai a ga
Allah. Wallahi wai ya kore ni daga aiki. Ya kore ni daga kuma shi kenan dan yanzu dan ya kore ni dukiyar da na tara ya ci shekara 30 ina ci.
Ya kore ka daga kamfani?
Ya kore ni.
To me ya faru, Alhaji?
Ai ka san na saki yarsa. Ba na saki yarsa ba? Ni yanzu na tara dukiyar da zan shekara 30 ina ci. To ya je ya ƙara ta me?
Amma Alhaji, ai ka san dai dukiya na sani manaja. Dukiya komai tarinta zara ba ta barin dami.
Kai ba komai ma ke kawai.
Komai yawan kuɗi.
Ba komai.
Manaja, Allah.
Allah. Ba komai.
To yanzu gidan suka ji labari a ce da su ne.
Gida.
Eh.
Kai. Kai. Ha, wai an kore ni daga aiki. Kai.
Alhaji, dan Allah ka karanta, ba a wasa da harkar aiki manaja.
Wanda karatu zan yi kuma?
Ni har baka Alhaji nake yi ma gashi bana kake shirin tafiya.
Ba komai. Dama na yi niyya zan je Saudiya amma na fasa.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu?
Na za mu tafi yanzu. Gidan za ka je koko ka?
Ba kawai mu je gurin Rebecca.
Allah.
Allah.
Tashin hanci.
Ba wani abu. Ai ni wannan abu daidai ne. Ba komai. Mu tafi.
Ka bar kamfani manaja.
Wai na bar kamfani.
Wato ka ta kore. Wani abu da yake daure mun kai.
Eh.
A rayuwata. Wato mutum idan yana cikin wahala.
Yana.
Da zarar ya samu wata daula sai ya manta da abin da ya shiga baya.
Dama mana. Ka san ai matsalar ɗan adam. Wato idan yana cikin matsala sai Allah ya fitar da shi. Sai ya bashi daula. To idan ya bashi daular nan ba zai dinga tunanin baya ba, ba kuma zai dinga tunanin waɗanda suke shan wahala a wannan lokacin ba. Ba ruwansa.
In banda abin ka ta kore.
Yana.
Yanzu waye zai sha wuya? Haram ta shigo masa ici. Zai wuya.
To ai kai ka murda zancen.
Shi ai bai fahimci ma maganar da ake ba.
Ban fahimta ba.
Mu ba haka muke nufi.
To mu ba haka muke nufi.
Misali kai kamar yanzu yanda kake ɗin nan.
Yawwa.
Kullum ba sai ka fita ka je ka nemo abin da za a ci ba?
Sosai kuwa.
To a ce ka a yau ka tsallake wannan siraɗin. Sai ka manta kuma da halin da ka shiga baya.
Na baya.
Ka kuma manta akwai har yanzu mata wayanda suke cikin irin wannan hali.
Ka san wani abun mamaki?
A'a.
Wato mutane sau da dama wasu za ka ga mutum ba zai tashi ɗagawa ba, ba zai tashi girman kai ba, ba zai tashi wulakanci ba, sai yayin da Allah Ubangiji ya masa wata ni'ima. Inda yana shan wuya sai Allah ya masa wata ni'ima, to lokacin zai ɗau girman kai, zai ɗau wata ɗagawa, zai ɗau wulakanci. Kuma ba haka nan ba ne. Allah da ibaka, to wanda ka wulaƙanta ɗin nan zai iya ansha na wurin ka shi kuma ibashi.
Sosai kuwa.
Hakika.
Eh?
Ɗan da aikin Allah.
To wanda ba da shi, banda shi, wanda ba da shi ma. Ai da wuya ya tsaya ka ga ana ganin sa irin yana daga kan. Me yake da shi?
Ka gani?
Riga jikinka ba tafi naira 20.
Kuma ai baka sani ba. Mutane manta suke yi. Billahi lazi duk irin ni'imar da Allah ya maka. Kowace iri ce Allah ya ma ni'ima. Sai kuma ka ɗau girman kai da ɗagawa. To Allah zai dangwafe ka.
Ayya, yanzu ne wannan.
Saboda annabi ne ya faɗa ya ce man qala ana falaysa huna.
Allahu akbar.
Wanda duk ice ni wani ne, insha Allahu rabbi Allah zai mai da shi ba ya nuna masa shi ba wani ba ne.
Hakika.
Allah ya so.
Domin Allah ya ce ma indakum yanfadun wa ma indallahi baqi. Duk abin da kuka mallaka ko menene Ko ni na baku to ba mai tabbata ba ne, zai kare. Ni nawa shine baya karewa.
Jiran lokaci, in ba ka jiran lokaci akwai wahala can gaba.
Allah ya sauke da Malam Habu da Malam Musa.
Amma kuma mu
Zo. Wai ya aka yi magana a dashin nan ne, an kawo koko ba a kawo kuɗin ba? Ni fa na matsa a kawo kuɗin adashin nan domin kin san ina cikin matsala. Matsalan nan dai da ake ciki babu wanda bai santa ba, kuma babu wanda baya jinta. Yawwa. An kawo ko kuwa?
To mai gida, ni dai na aika ba su kawo min kuɗin ba, ban san yadda suke nufi ba.
Ai ni kin ga dai tun farko shi yasa na ce ni ba zan shiga dashin nan ba, saboda ni ba na so in sa kaina a cikin shirgin ku na mata. Kika ce da ni a'a in ina da amfani. To yanzu ga irinta. Na ganganta, na ganganta, ke na tauye miki wasu abubuwan. Ni na tauye nawa. Saboda Allah ake zubin dashin nan. To gashi ne ma ake a mana karanta. Shin yana amfani irin wannan?
Ni ba ta magana adashi nake ba, magana abun kari nake yi, ban karya ba.
To, ni ɗin ma ba karya na yi ba, amma dai ni abin da nake gani idan da Allah ya sa an kawo wannan kuɗin, aikin ga ba za ta kai mu ga haka ba, saboda Allah, saboda Annabi. In an kawo shi kenan, ba su kawo kuma ruwansu. In ji dai an kori gaba, ni dai ba zan ƙara da shi ba. Kar ma wata rana a zo a baki labarin adashi ki ce da ni in kawo kuɗi za a yi zubin adashi, ko kuma ki zo ki min roman kunne ki ce da ni wai ai ga dashi ana yi yana da amfani, to ba zan ba. Ehe. To abin da nake so da ke, za mu sake sabon tsari a gidan nan. Yawwa, saboda menene haka? Ya ka yawo haka? Kan maza da maza dan ubanka, maza da Allah. Kai kai kai, kan kai mun amai.
Mai gida, nasiha za ka mai, ba wai korarsa za ka yi a gidan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba.
Auduwa. Amma wallahi baka yi halina ba Auduwa.
Nasiha za ka yi mai gida, komai sai a hankali.
Kai.
Sha'anin rayuwa sai a hankali.
To sha'anin rayuwa. Don Allah ka tashi. Ka tashi da shi. Ramatu, dan matsa do Allah. Matsa.
Mai gida, ka ɗaga shi mana.
Na ki cika ni, cika ni dan banza. Me ka sha?
Baba.
Shi ba dan Allah ka matsa daga kusa da ni. Wai wai wai.
Riƙe tashi.
To an yi wannan warin duk yayi wai wai wai. Gumi dan Allah ka tashi.
To mai gida, me ya sha?
Yo wa ya sani me ka shawo?
Ruwa.
Ruwa. Ruwan me?
Ruwa wani iri?
Ba dai ruwan tsami ba. Matsa to.
Mai gida, me ya sha?
Na'am. Yo wa ya sani.
Kai ya mutu ko mai gida shiga uku.
Ba zai mutu ba. Kai, dan Allah ka tashi.
To ka kama shi da duka kuma?
Na san Allah. Yau za mu bala'i.
To, dawa.
Ibrahim ya taka ni. Duk wanda ya taka ni sai ya taka shi.
To,
Kwaran kwatsa.
kaka faɗo min dan Allah.
Ni ina cewa ni na iskance.
Abdullahi, Abdullahi, yanzu dai ba za ka kintsu ba, ba za ka gyaru ba Abdullahi.
Baba, yunwa nake ji.
Eh? To, ai ba ni nake abincin ba.
A bana abinci na.
Ba ni nake abincin ba nace.
Ko ba ai ba.
Ga ta tambaye ta. Kar ka faɗo mata a ka.
Abinci na nake tambaya.
To ai magana abinci, ka san yadda lamarin yake. Mun yi abinci ya ƙare baka dawo da wuri ba.
To ki ce ba za a ajiye mata ba, an ji a ajiye maka.
Ni ba ni da rabo a gidan.
Ba ka da shi dan ubanka.
Ni ba ɗanka ba ne.
Ba shi ba ne. Na abu da kai daga ‘ya'yana, kuma laifinki ne.
Gida, mai gida, ba haka ake yi ba, nasiha za ka yi mai.
To dawo ka zauna. Dawo ka zauna. Kai. Dawo, dawo nan.
Abdullahi, abin da nake so da kai. Wallahi duniya ba kanwa uwa bace. Ka gyara Abdullahi. Me ta'alimi ba ina cewa hiya dunya aqallu min alqalili wa man ashiquha adallu min ad-dalili. Duniyan nan kankanuwa ce akan dukkanin abin da yafi kankanta. To amma fa wanda duk ya zama ya fiye santa to shine makaskancin makaskanta. Yanzu ba za ka gyaru ba Abdullahi saboda Allah. Ba ka ganin abin da duniya take ciki. Kowa ina ƙoƙarin ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri, amma kai kenan kullum a shashanci. Ina amfanin irin wannan Abdullahi?
Ban kyauta ba.
Baka kyauta ba. Baka kyauta ba Abdullahi.
Na daina.
Ani warin nan. Kaga tashi shiga ɗaki, shiga ɗaki do Allah.
Bacci nake.
Je ki do Allah gyara masa shimfiɗa can ya kwanta.
Jikina ina ciwo baba.
Iya ya ciwo mana, dan Allah gyara masa shimfiɗa ya kwanta.
To.
Dole jiki i ciwo mana. Famunu. Da Abdullahi, dan a'a ni ba za ka kwanta min a nan ba, da Allah ka tashi. Abdullahi. So sai ka ta kwanciya. To, Abdullahi. Abdullahi. Abdullahi irin abin da nake ga maka ba ka ji. Tarbiya babu irin wanda ba ne maka Abdullahi. Amma da yake kunnen ka kunnen ƙashi. Kullum ban da jahiliyar magana ba mana kake wani Abdullahi. Ka sa mutane suna zagi na a nan garin. Mutane a neman wulakanci saboda kai. Aka kawo ka shaidin ka gidan nan, aka kawo ka shaidin ka gidan nan. Ya fa ƙirga Abdullahi, amma maimakon ka gyaru. Ka ba abin da nake so, ba shi za ka yi ba, kullum sai ka dinga ja min magana.
Canja kayan ka kai sauri ka zo mu fita. Ka san ajandan ko ba haka ba? Yi sauri da Allah. Barka da yawa.
Yawa barkan ku.
Yi sauri da Allah.
Ɗan auta. Ɗan auta. Zo da Allah. Abdullahi da Allah ban gugancan mu gani mai a jiki.
Na gugan kenan.
Wancan. Ɗan auta sauri kuke a ayyan za ku.
Sauri nake. Ɗinki za ku. Da Allah iso.
Uban me wannan a hannunka? Uban me?
Ya ya.
Ha?
Baba me haka da Allah baba.
Za ka ga kori da mana farko.
Ba baba da Allah ka haƙuri. Da Allah da Allah baba.
Zan saba maka fa.
Da Allah ka haƙuri baba. Da Allah baba.
Zan saba maka.
Allah ka haƙuri.
Zan saba maka.
Haba baba wallahi ajanda muka shirya da shi yanzu yanzu nan wata tuwa muka shirya da shi.
Kai ba ma na hana ka zuwa gidan nan ba.
Dan Allah dan Allah baba ka haƙuri.
Zan saba maka.
Baba wannan ya ware baba.
Yawa kake baba.
Ya za ka ɗaure shi ka ce wata akuya?
Kai ni sa'an ka ne?
Kai in ka gama dai ina waje.
Ba ji zan fito.
Baban nan na hawa yake. In ka gama ina waje.
Wai ka ce akuya baba.
Kai ma gashi nan ka ce akuya. Sun ko rusuro.
Iya shege ne an mu ne maganin tsaki. Gaskiya ba kun ci ne wallahi.
A za ka sake samun sigari. Za ka sake. Za ka sake.
Mai gida ƙyale shi hakan na ya isa.
Eh? Ya azancin ƙyale shi na kin ƙyale shi. Kin matsa ko shi na zan baɗa miki.
Mai gida ka ƙyale shi haka ya isa.
Matsa nan.
Mai gida ka bar shi hakan na ya isa. Ko ma ɗan auta kullum maganan da ake kenan baka ji.
Kin ga abin da ya zo, kin ga abin da ya zo da shi. Gashi, gashi. A gidana a sha mun taba. Sai na karya.
Kai kenan kullum ɗan auta jikinka sai an ma duka kullum. Ba za ka yi hankali ba?
Kuma na raba ka da wannan yaron ka ki rabuwa da shi.
Ana magana kana jijjiga kai kaman gwada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ale mana. Kata kore.
Na gajiya.
Dama yanzu nake so zan je wajenka.
To, alhamdulillah.
Wato ka shaidin da na yi maka tun wancan lokaci fa, har yanzu fa ban ga abun fa ya soma aiki ba. Yaron gidan, yaron wajen ka fa ba shi da dabdala fa sai gidana fa. Ba shi da wajen dabdala fa sai gidana fa. Ya gama gurɓata min yaro, ba fa zan lamunci wannan ba, Kata kore. Ina fa tunanin dangantaka ne irin ta da. Ba dan haka ba tuni da ne maganin abun. Ko hukuma ce yin sa ta kama shi.
Ta kama ni kai.
Ai baka wuce kamun ba.
Eh, a'a, ban wuce ba.
To.
Amma abin da nake so da kai.
Eh.
Sha'anin yaro sai haƙuri.
To haƙuri kuma sau nawa?
To, ai addu'a ya kamata mu yi masu.
Haba.
Amma ba.
Addu'ar an ta yi kenan kullum?
Tana yawa kenan.
Wannan dai an yi addu'ar nan, Kata kore, ai gwanda a raba su.
Tana yawa kenan.
Ni ban ce tana yawa ba, amma dai tunda an yi an yi, ai gwanda a raba su. Allah ma ya ce tashin taimake ka.
To je ka raba su.
Ba dai za ka hana yaron
Ka raba su. Ni ba zan raba su ba, sai dai in masa addu'a. Allah ya shirye su baki ɗaya.
To, ni kuma zan haɗa duka biyu. Zan yi addu'ar kuma in raba su.
To ni ba zan raba su ba.
To ni zan yi addu'ar kuma in raba su.
In ban da cewar gidanka na zo yanzu. In ban da cewar gidanka na zo yanzu, kai baka isa gaya min wannan maganar.
Na ce da ba gidana aka zo ba sai a min me? Sai a samun kafi zabo da man gyaɗa?
Ɗan wanzan, abin da nake so da kai, ka gane? Bai kamata yara mu biye ta tasu ba.
To.
Har kullum idan hankali ya ɓata, hankali ake turawa ya nemo shi.
Ba dai iya zance ba kamar ɗan jarida.
Abin da nake so da kai, ita rigima ba ta da amfani.
Ai ba maganar rigima ba ce.
A'a, to ai na ga kana ɓata rai.
Dole ba ta rai mutum da ana nema a cuce ni.
Wa zai cuce ka?
Ku za ku cucan kai da ɗanka.
To Allah ya baka haƙuri. Amma ba na baka haƙuri ne akan wai ka fi ƙarfi na ba.
Mai ƙarfi gidogo.
Ka fahimce ni ai.
Gidogo.
Eh, ka fahimce ni.
Ba zan fahimce ka tunda kai baka fahimcen ba.
A to ni ba zan fahimce ka ba.
To.
Amma ni har yanzu
Allah ya saka fahimcen din.
Kai ɗan wanzan, da Allah bari in gaya maka. Bar ganin wai ni ba wai so nake a sasanta a sulhunta, shi yasa kaga ina
Ina abin sulhuntawa a nan. Ai ni ko an sulhunta ni ne a kar.
To.
Tunda yaro na ake neman gurɓata.
To dan Allah abin da nake so da kai magana ɗaya tak.
To.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
To.
Idan kana da wani abin da za ka yi ka je ka yi.
To.
Yara kuma ba zan raba su ba.
To.
Sai dai in masa addu'a Allah ya shirye su baki ɗaya.
To.
Abin da duk za ka je ka yi ka je ka yi.
To.
Ka kai ni kotun gidan sama.
Jikan liman, a je a yi addu'a.
Na ce ka je ka kai ni kotun gidan sama.
A kotun gidan sama kan wallahi dole ne mu tsaya ni da kai. Mai magana da Larabci.
Kai.